الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masauraranmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen gane irin girman addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya fahimci cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci addini ne wanda ya zo daga Allah, addini ne wanda babu wanda zai iya saukar da shi in ba wanda ya san mutane ba. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Suratul Mulk, ala ya'lamu man khalaq. Ashe Allah ba ya san abin da ya halitta ba. Wa huwal latifu, Allah shine mai tausasawa, alkhabiru, gwani wajen iya ba da labari. Kada a manta, mun faro bayani akan ƙa'idoji waɗanda suke nuna sauƙin addinin Musulunci, inda muka yi bayani cewa sauƙi a cikin addinin Musulunci ya kasu kaso biyu. Akwai sauƙi na dindindin, ta yadda idan ka kalli shari'o'in Musulunci gaba ɗaya za ka ga cewa gaba ɗayansu sun ƙunshi sauƙi. Za ka ga cewa idan ka kalli sallah, za ka ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nemi a yi sallah ne sau 5 a rana, wanda gaba ɗaya bai wuce ci maka awa ɗaya ba. Idan ka kalli zakka, za ka ga cewa ita ma zakka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nemi a yi zakka ne kawai a fitar da wani ɗan abu ɗan kaɗan a cikin dukiya. Idan mutum yana da dabbobi kamar tumaki, sai sun kai guda 40 sannan ya fitar da ɗaya. Idan shanu ne, sai sun kai 30 sannan ya fitar da ɗaya ɗan ƙarami. Idan muka ɗauki aikin hajji, za mu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bai wajabta wa mutum aikin hajji ba sai sau ɗaya a rayuwa. Shi ma kuma sau ɗayan mutum zai yi kwana 5 ne kawai a cikin kwanakin da zai yi yana wannan aikin hajjin. Sannan mun yi bayani cewa wani lokacin idan mutum ya samu wani sababin, Allah Maɗaukakin Sarki yana iya yi masa wani sauƙin na daban. Kamar yanzu misali, mutumin da ya kasance an takura masa, to za a iya samun sauƙi daga shari'a wacce za ta iya sarayan masa da wannan hukuncin. Kamar yanzu mutumin da aka takura masa ya saki matarsa, to matar tasa ba ta saku ba in dai takurawar ta cika sharaɗan da muka faɗa a darussan baya. A yau insha Allahu ta'ala za mu ɗauki wasu daga cikin ƙa'idojin na shari'a waɗanda suke nuna sauƙin da shari'a ta ƙunsa, mu yi bayaninsu. Wannan ƙa'idar tana cewa al'ibadatul warida ala wujuhin muta'addida yajuzu fi'luha ala jami'i tilkal wujuhi min ghairi karaha. Abin da wannan ƙa'idar take cewa shine duk ibadoji waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo musu sigogi daban-daban, to ya halatta mutum ya ɗauki siga ɗaya ya yi amfani da ita. Zai kuma iya yin wata siga yau, wata rana ya yi wannan siga. Abin da wannan ƙa'idar take nufi shine akwai wasu daga cikin ibadoji waɗanda suka zo da sigogi guda uku, biyu, biyar, waɗanda kuma duka sigogin nan a guri ɗaya ake yin su, waɗanda kuma duka sigogin nan maƙasudinsu ɗaya ne. To idan ka ɗauki guda ɗaya ka yi, to ta isan maka raguwar. Misalin wannan shine kamar yanzu a ruku'u ya tabbata cewa ana cewa subhana rabbiyal azim. Sannan ana iya cewa Subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Duka waɗannan sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan ka ga dama yau za ka iya yin subuhun quddusun, wata ranar kuma za ka iya yin subhana rabbiyal azim. Don haka waɗannan ibadoji ne waɗanda suka zo da fuskoki daban-daban. Idan muka zo addu'o'in buɗe sallah, ya zo cewa ana cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk. Sannan kuma ya tabbata ana iya cewa Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal mashriq wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i wal thalji wal barad. Wannan sigar kowace siga za ka iya buɗe sallah da ita. Hakanan idan muka zo alfaz ɗin kiran sallah, akwai lafazin da ya zo Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu Allah ilaha illallah, ashhadu Allah ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ta yadda za ka faɗi wannan kalmomin na shahada a hankali, sannan kuma ka ɗaga murya ka faɗe su da ƙarfi. Akwai kuma sigar da ta zo ta kiran sallah inda za ka ce Allahu akbar sau huɗu, su kuma waɗannan kalmomin na shahada, ma'ana da ashhadu Allah ilaha illallah da kuma ashhadu anna Muhammadar rasulullah, su kuma ba za ka maimaita su ba. Don haka duk wacce mutum ya ɗauka ya yi to ya yi. Hakanan idan muka zo ɓangaren tahiya, ya halatta ka yi tahiyar Sayyidina Umar wacce Malikiya suke, attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi har zuwa ƙarshe. Akwai tahiyar Ibn Mas'ud ita ma wacce ta tabbata, ita ma wannan tahiyar ya halatta mutum ya yi. Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibat, haka tahiyar Ibn Mas'ud take farawa. Ita kuma waccan ta Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ita kuma tana farawa da attahiyatu lillahi azzakiyatu lillah. Duka waɗannan idan mutum ya ɗauka to kowace ya ɗauka ya halatta ya yi. Saboda haka wannan ƙa'idar tana cewa al'ibadatul waridatu ala wujuhin muta'addida yajuzu fi'luha ala jami'i tilkal wujuhi min ghairi karaha. Ma'ana duk ibadoji waɗanda suka zo ta fuskoki daban-daban, to duk wacce ka ɗauka kai to ya halatta kuma babu wani karhanci. Malamai suna cewa akwai dalilai da yawa waɗanda za a iya kafa hujja da su. Na farko, dalili na farko shine waɗannan fuskokin gaba ɗayansu dukkansu sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka kowace siga mutum ya ɗauka ya yi to zai zama cewa ya yi aiki da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wata daga cikin sigogin ba za ta zama tafi wata ba. Saboda haka riƙo da wata ba zai zama ya fi riƙo da ɗayar ba. Daga cikin abin da malamai suka faɗa shine an naƙalto ijima'i daga malamai suna tafiya akan cewa tabbas ya halatta mutum ya ɗauki duk sigar da yake so ya yi. Don haka kaga Imam Malik yana amfani da tahiyar Umar bin Al-Khattab, wato attahiyatu lillahi azzakiyatu lillah. Wasu daga cikin kuma malaman mazhabobi suna amfani da tahiyar Abdullahi bin Mas'ud, attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibat, har zuwa ƙarshe. Saboda haka wannan ƙa'idar ita ma tana daga cikin ƙa'idoji waɗanda suke nuna mana sauƙin addinin Musulunci. Saboda me? Saboda addinin Musulunci ya baka abin a buɗe ta yadda za ka iya ɗaukar duk wanda ka ga ya fi dacewa da kai. Saboda haka wannan ƙa'idar tana nuna sauƙin addinin Musulunci, saboda yanzu idan ka zo ruku'u, wataran za ka iya yin subhana rabbiyal azim, wataran kuma za ka iya yin subhana rabbiyal azim, wataran za ka iya yin subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. A wajen kiran sallah kuma wataran za ka iya yin Allahu akbar, Allahu akbar sau biyu, sai ka yi kalmomin shahada su ma ka maimaita su sau biyu a hankali, sannan ka ɗaga murya ka maimaita su sau biyu. Idan kuma ka so za ka iya yin Allahu akbar sau huɗu a farkon kiran sallah, kalmomin shahada kuma ba sai ka yi su a hankali ba. Wannan yana daga cikin abin da yake nuna mana sauƙin shari'ar addinin Musulunci. Ƙa'ida ta gaba wacce za mu yi magana a kanta ita ce ƙa'idar mu'zamu shay'i yaqumu maqama kullihi, ma'ana dukkan abin da yake an riski mafiya yawan shi To wannan mafi yawan yana iya tsayawa a matsayin dukan shi. A wannan matsalar, wannan ƙa'idar tana magana akan wasu daga cikin masail ɗin addini. Abin da ƙa'idar take nufi shine a wasu daga cikin matsalolin addini, idan ka riski mafiya yawan abu, to daidai kake da wanda ya riski dukkan abu. Shine ma'anar wannan ƙa'idar. Mu'zamu shay'i yaqumu maqama kullihi, ma'ana riskar mafi yawan abu yana daidai da riskar dukkan abu. Wannan ƙa'idar tana daga cikin ƙa'idoji muhimmai waɗanda za su nuna mana taisiri a cikin addinin Musulunci. Malamai suna cewa akwai dalilai da yawa waɗanda suke nuna wannan ƙa'idar. Daga cikin dalilai waɗanda suke nuna wannan ƙa'idar shine a nassoshi na shari'a waɗanda suke nuni akan cewa duk lokacin da ka riski mafi yawan abu, to ka riski kamar ka riski dukan shi ne. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man adraka min as-subhi raka'atan qabla an tatlu'a ash-shamsu faqad adraka as-subha. Ma'ana duk mutumin da ya riski raka'a ɗaya a sallar asuba kafin rana ta faɗi, to kamar wanda ya yi sallar asuban ne dukkanta a cikin lokaci. Kaga raka'a ɗaya za ta iya yiwuwa ta fi raka'a ta biyu tsawo, tunda dama asali a sallah mutum zai tsawaita raka'a ta farko fiye da yadda zai tsawaita raka'a ta biyu. Kuma kaga raka'a ta farko tana da gabatarwa wacce raka'a ta biyu ba ta da ita, tunda akwai ta da kabbara da sauransu. Saboda haka wannan nassin yana daga cikin nassoshin da malamai suka kafa hujja da su, waɗanda suke nuni zuwa ga cewa duk lokacin da mutum ya riski mafi yawan abu, to yana daidai da wanda ya riski mafi yawansa, yana daidai da wanda ya riski dukkan shi. Don haka wannan ƙa'ida tana daga cikin ƙa'idojin da suke nuna mana girman addinin Musulunci, tana daga cikin ƙa'idojin da suke nuna mana muhimmancin addinin Musulunci. Yana daga cikin hadisan da malamai suke kafa hujja da su shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna rajula idza salla ma'al imami hatta yansarif husiba lahu qiyamu layla. Ma'ana duk lokacin da mutum yayi sallar tarawihi tare da liman, bai bar liman ɗin ba har zuwa lokacin da liman ya juya, to za a ba shi ladan wanda ya yi a tsayuwar dare gaba ɗaya. Saboda haka wannan ƙa'idar tana daga cikin ƙa'idoji muhimmai a cikin addinin Musulunci. Daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine duk mutumin da ya riski raka'a ɗaya, duk mutumin da ya riski liman a ruku'u, to yana daidai da wanda ya samu wannan raka'a dukanta. Hakanan daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine duk mutumin da ya riski wani juz'i na dare a Ramadan, to yana daidai da wanda ya riski wanda ya yi tsayuwar dare gaba ɗaya. Masu sauraron mu da masu kallon mu, kada a manta muna nan muna gabatar muku da wannan darasan ne daga Wisal Hausa TV, wacce take watsa shirye-shiryen addini wanda za su amfani mutane. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar, kamar yadda malamai suke faɗa, shine idza atlafa akthar al'udwi, ma'ana idan mutum ya hallakarwa da wani a mafi yawan gaɓarsa, ma'ana ya zama cewa ya yanke masa mafi yawan gaɓarsa, to zai zama cewa yana daidai da wanda ya yanke mai gaɓar tashi gaba ɗaya. Kamar yanzu misali ka yanke wa mutum biyu bisa ukun hannunsa, to za ka biya diyya ne cikakkiya. Ita ma wannan ƙa'idar tana daga cikin ƙa'idoji waɗanda suke nuna mana sauƙin addinin Musulunci, tana daga cikin ƙa'idoji waɗanda suke nuna mana mahimmancin addinin Musulunci, saboda addinin Musulunci ya sauƙaƙawa mutanensa. Ƙa'ida ta ƙarshe wacce za mu rufe da ita, wacce kuma kusan mun yi ishara gare ta a wasu darussan, shine ƙa'ida da take cewa huququllahi mabniyatun alal musamaha, ma'ana haƙƙoƙin Allah subhanahu wa ta'ala an gina su ne alal musamaha, alal musamaha, ma'ana an gina su ne akan yafiya. Saboda haka wannan yana daga cikin dalilan da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala za ka ga a gurare da yawa duk abin da ka yi cikin kuskure sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya yafe maka.
Kuma wannan ya sa za ka ga addinin Musulunci ya sauƙaƙa wa bayi da yawa. Za ka ga an sauƙaƙa wa mutum abu, kuma idan ya sake samun wani naƙasin ko kuma don a ƙara ɗauke masa wani haraj ɗin, sai ka ga an sake sauƙaƙa masa, sai ka ga an sake sauƙaƙa masa, ba don wani abu ba illa saboda dama huququllahi mabniyatun alal musamaha. Daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine kaga yanzu mutumin da yake mara lafiya an ba shi dama cewa zai iya yin sallah a tsaye, idan ba zai iya ba ya yi a zaune, idan kuma ba zai iya ba to sai ya yi a gefensa. Wannan duk yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana girman addinin Musulunci, yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana mahimmancin addinin Musulunci da kuma irin yadda ya kula da rayuwar mutane. Saboda dama shi addinin Musulunci addini ne mai sauƙi. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa yuridullahu bikumul yusra, ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki yana yin nufin sauƙi gare ku, wala yuridu bikumul usra, Allah Maɗaukakin Sarki baya nufin wahala gare ku. Saboda haka wannan shine dalilin da ya sa a gurare da yawa idan mutum ya yi kuskure to sai kaga in dai haƙƙin Allah ne abin yana zuwa da sauƙi. Yanzu mutumin da aka takura masa aka ce sai ya zagi Allah, to in dai takurawa ta kai a kira ta takurawa, to idan ya zagi Allah ba shi da laifi, saboda dama huququllahi mabniyatun alal musamaha. Wannan ya sa Allah Subhanahu wa ta'ala yake sarayarwa da mutum dukkan abin da ba zai iya ba. Kaga yanzu mutumin da ba zai iya yin aikin hajji ba, to an sarayar masa da wannan aikin hajjin. Mutumin da ya zama cewa ba zai iya amfani da ruwa ba, addinin Musulunci ya ba shi dama ya yi taimama. Mutumin da ya yi zina ko kuma ya yi sata, to in dai aka samu wani abu ko yaya yake, to ya halatta a sarayan masa da haddin da ya hau kan shi. Wannan duka yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana sauƙin addinin Musulunci, yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ba ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne domin ya wahalar da bayi, ya aiko shi ne domin ya sauƙaƙa wa bayi. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ma'ana ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga bayi. A cikin wannan darasin da ya gabata mun yi bayani akan ƙa'idojin Musulunci muhimmai guda uku, inda ƙa'idar farko wacce muka yi bayani a kanta ita ce ƙa'idar da take cewa al'ibadatul waridatu ala wujuhin muta'addida yajuzu fi'luha ala jami'i tilkal wujuhi min ghairi karaha. Ma'anar wannan ƙa'idar shine duk ibadojin da suka zo ta fuskoki da dama to ya halatta a yi su a duka waɗannan fuskokin ba tare da karhanci ba. Saboda haka addu'ar da ake yi a ruku'u an rawaito addu'a sama da guda ɗaya. Mutum zai iya cewa subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, zai iya cewa subhana rabbiyal azim, duk wacce ya ga dama zai iya yi. Kiran sallah ya zo da fuskoki da dama. Akwai kiran sallar da ake cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Daga nan kuma sai a faɗi kalmomin shahada guda biyu sau biyu a ɗaga murya. Akwai kuma siga wacce ake yin Allahu akbar sau biyu sai a faɗi kalmomin shahada sau biyu a ƙasa ƙasa, daga nan kuma sai a ɗaga murya a sake maimaita su sau biyu. Duk wacce mutum ya ɗauka ya yi ta yi, saboda dukkansu sun tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce ƙa'idar farko wacce muka yi bayani. Mun yi magana akan ƙa'ida ta biyu wacce take cewa mu'zamu shay'i yaqumu maqama kullihi, ma'ana duk lokacin da aka samu abu mafi yawa to zai tsaya a makwafin abin da yake, abin zai tsaya a makwafin dukkan abu. Duk lokacin da aka samu abu mai yawa to yana tsayawa a makwafin dukkan abu. Saboda haka ita ma wannan ƙa'idar tana daga cikin ƙa'idojin da suke nuna mana sauƙin da yake cikin addinin Musulunci, saboda addinin Musulunci ya sauƙaƙa wa mutane a cikin al'amuransu na yau da kullum ta hanyar wannan ƙa'idar wacce malamai suka fahimto ta daga nassoshin shari'a. Daga cikin abin da malamai suka faɗa shine yanzu misali mutumin da ya riski ruku'u a sallah Ma'ana ya riski ruku'u a wata daga cikin raka'o'in sallah, to ya riski wannan raka'a, saboda mu'uzamu shay'i yaqumu maqama kullihi. Haka nan kamar yadda malamai suka faɗa, duk mutumin da ya tsaya ya yi wani ɓangare na tsayuwar dare, to shi ma yana daidai da wanda ya tsaya a dare duka, kamar yadda hakan ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa innahu man qama ma'al imami hatta yansarif. Ma'ana duk mutumin da ya tsaya tare da liman har liman ɗin ya gama sallah, to kutibat lahu qiyamu layla, to za a rubuta masa ladan wanda ya yi tsayuwar dare gaba ɗaya. Bayan nan mun zo mun yi bayani akan ƙa'idar ƙarshe wacce take cewa huququllahi mabniyatun alal musamaha, ma'ana haƙoƙin Allah subhanahu wa ta'ala an gina su akan rangwame. Wannan yasa dukkan wata ibada idan mutum ya samu matsala ba zai iya yin ta ba, to shari'a kawai sai ta ƙyale shi sai ya yi abin da ya samu. Mutumin da ba zai iya yin alwala ba sai aka halatta masa ya yi a taimama. Mutumin da ba zai iya yin sallah a tsaye ba sai aka ba shi dama ya yi ta a zaune. Wanda ba zai iya yi a zaune ba sai aka ba shi dama ya yi ta a gicciye. Wannan duka yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana mahimmancin addinin Musulunci. Yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana cewa addinin Musulunci ya zo ne domin ya kiyaye rayuwar bayi. Addinin Musulunci ya zo ne domin ya sauƙaƙa wa mutane. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah Maɗaukakin Sarki bai yi nufin ƙunci da kuma musgunawa a cikin addini ba. Waɗannan ƙa'idoji daban-daban waɗanda muka yi wajen darussa 10 a kansu suna nuna mana girman addinin Musulunci, suna nuna mana mahimmancin addinin Musulunci, suna nuna mana cewa addinin Musulunci ya zo ne domin ya tabbatar da jin daɗin bayi, ba ya zo ne da niyyar ya takura musu ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ne domin ya zama rahama ga bayi, ba wai ya aiko shi ba ne domin ya takura wa mutane kamar yadda wasu suke zato. Tabbas waɗannan darussa sun yi daɗi, muna roƙon Allah ya karɓa mana. Ina kuma godiya ta musamman ga gidan tibin Wisal Hausa wanda ya ɗauki nauyin waɗannan shirye-shirye. Ina kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa dukkan waɗanda suka taimaka wajen tabbatuwar wannan gidan TV. Insha Allahu ta'ala a wasu darussan na gaba za mu haɗu. Kafin wani lokacin da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا